من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعذر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah da ya kama wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Laraba, ranar halittar haske, 3 ga watan Safar, watan biyu kenan, hijiran manzo Allah shekara ta 1446, wacce ta daidai da 7 ga watan 8 na miladiya shekara ta 2024. Muna cikin wannan littafi na Izziya, kuma za mu tashi kan babi na maganar gado. Ana ce fara'id, ta ga zahiri farillai kenan. Farilla ba farillar sallah ko alwala ko wanka ba, farilla wanda Allah ya wajabta ta gado, wanda saboda Allah shine dan adam, shi ya san halin dan adam. Ala ya alam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ya ce da duniya duka su saurara, ya san abin da ya halitta, shi mai tausasawa ne kuma masani ne. To a sanin dan adam da Allah ya sai ce wata hibbonal mala hubban jamman, kuna son dukiya so na gaba ɗaya. Shi sa rabon gado Allah sai raba da kansa, inda magana ce ta kuɗi, sai Allah ya raba da kansa. Dan an gyale mutane da raba san zuciya da shi. Da yawa za ka samu bambali sai an rasu an bar musu kayan gado, su rasa ma yanda za su yi rabon, kowa an koro ke samu da yawa. Za su koma ga Allah da manzan Allah da ulul amr ɗin nan, sai su raba musu. Sai Allah ya raba da kansa. Haka ɓangaren zakka, sai wani abin da za a bayar, kuma ya faɗi waɗanda za a ba. Saboda haka za mu ji abin da ya sauwaƙa. Fanni ne mai matuƙar muhimmanci a cikin addini, domin ya ta'allaka da rayuwa ne. Saboda haka za mu tafi a cikinsa insha Allah. Ya ce:
الباب العاشر.
Babi na 10.
في الفرائض.
Zai magana a cikin rabon gado.
الوارثون من الرجال 10.
Magada a maza mutum 10 ne a bisa basic ɗinsu, gundarinsu. Amma an yi tafsirin suna koma 15, suna komawa 15. Mata bakwai ne, in an yi tafsirin suna koma 10, sai a haɗa su sai su zama mutum 25, su ne suke gado. A cikin maza akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai uban uba, akwai uwa, akwai uwar uwa. Wato ba an yi haƙƙin da uwar uba. Akwai ƴar uwa shaƙi, akwai ɗan uwa shaƙiƙi. Abuwan maza aka ce ko akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai kaka, akwai ɗan uwa shaƙiƙi, akwai ɗan uwa da abi, akwai ɗan uwa da ummi, akwai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, akwai ɗan ɗan uwa da abi, akwai ammi shaƙiƙi, akwai ammi da abi, akwai miji, akwai maulan nema, akwai ragowar biyu. Wato muka sa ɗa ɗan ɗa uba kaka, ɗa ɗan ɗa uba kaka, shaƙiƙi da abi da ummi, ɗan shaƙiƙi, ɗan la'abbi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi la'abbi. Akwai miji, akwai maulan nema. Mun baro ɗaya, miji ne. Miji shine ragowar na 15. Su ne guda 15. Nan guda 10 zai nuna maka, amma wannan 15 ɗin da muka kawo to suke zuwa cikin waɗanda za su yi gado. Duk wanda baka ji sunan ka ba nan, ko da namiji ne, ba abin da za a ba shi, inda baka ji uban uwa ba a ciki.
Haka an zo mata ɗin da zai faɗi bakwai kuma su 10 ne. Akwai uwa, akwai uwar uwa, akwai uwar uba, akwai shaƙiƙiya da abiya da ummiya. Eh, sannan akwai mata, akwai maulatin ni'ima. An faɗi kaka ta wajen uwa da kaka ta wajen uba, ya ilhakinta a wurin. Ne.
Al'ibnu.
Ɗa.
Wa ibnuhu.
Da ɗansa, wato ɗa ɗan ɗa, to da ɗansa, ko in safala, ko da ya yi safala, ko ya yi ƙasa. Ba ɗa sai ɗan ɗa, ba ɗan ɗa sai ɗan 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 ɗa. Ko yanzu idan da za a ce Adamu yana raye, Annabi Adamu yana raye, a ce Annabi Adamu ya rasu yau, ya bar kayan gadonsa ba kowa sai ni, to zan cinye gadon. Shi ne wa in safala, to yanzu ni na nawa ne? To shi ne abin da yake, shi ne wa in safala. In dai ɗa ne namiji, in dai mazakuta ce ta haifo shi, to zai iya cinye gadon abin da yake samansa. In dai ba mace, ko me nisa, amma ba a ce ma mace ba, ba mace ce ta haifo shi ba.
Wal abu.
Uba yana cin gado.
Wal jadd.
Shine nan ma wal jaddi da kaka, wa in ala. Nan ko za ka ce wa in ala, ko ai sama. Nan ma da a ce zan rasu, ba kowa mai gado na, ba kowa a duniya sai Adam, sai cinye gado na. Shine wa in ala. Ko da ya yi ƙololuwa.
Wal akhu mutlaqan.
Dan uwa kai tsaye, kaga shaƙiƙi da arzi da ummi ke. Eh, shi ta haɗe su kawai. Yace wal aqu mutlaqan. Shaƙiƙi na nan, da arzi na nan, da ummi na nan. Ina ce shaƙiƙi da Hausa uwa ɗaya uba ɗaya. Da arzi wanda kuke uba ɗaya. Da ummi wanda kuke uba ɗaya. Kuma kaga sai da aka faɗi shaƙiƙi, me zai masa da arzi? Ko da dai abin al'adance a cikin rashin zaman lafiyan gidan aure, da yawa akwai rigima tsakanin la'akai don uba. Da yawa ga ta nan, ni wallah daman wata cikin iyaye mata ne suka haɗa gabar. Da Hajiya Awwala da Hajiya Saniya ga Alhaji Muluniya, waɗannan 'ya'ya a dinga haɗa su rigima, wataƙila ta haifo ɗa a can wani guri kafin a auro ta. Sai ga ƴan wanda suka haɗo uwar suna ta zumunci saboda uwar ta haɗa kansu, amma kuma ta haɗa gaba. To nan da duka wanda kika haɗa su gaba ɗin, wanda suke uba ɗaya, kin haɗa su gaba suna ta gaba, can kuma kin haɗa su zumunci saboda yayanki da yi kai su. Sai kuma shi ɗin wanda ɗan naki sai ya mutu. A lokacin da ya mutu, bayan ya mutu, ga ki, ga shi wannan ɗan uwan nasa, shi ɗan naki ya mutu, amma ga yayansa ubansu ɗaya. Daga ke sai wannan gaba kuke, ko kallon juna ko gaisa ba kwai, za a ba shi naki, ragowar nasa ne.
Sai abokin ba.
Za a ba ka nasa gadon, ba ka cinye duka ba. Shi kuma wannan la'abin ya ɗaya da yi shi na shafa ma ai kaga ba ta yi ba rigima ake ba, ai baban mu ɗaya ka sani ka ni ko na gudu ba ka na ubanka, ai ba kai ka raba ba, Allah ne ya raba wannan. Na kawo wannan ne saboda yana sa kuwa. Kun gane? Wala abi shan ba da abi sana shi zuwa da ummi. Saboda shi zai zama asibi ma.
Ya sani ita mace ba ta gado, ita biyu uwa ce ba ta cinye duka ba tun da ƴaƴan uwa su
Uwa ko gaba ɗaya aka bar dukiya aka bar ta, sai dai a ba ta tilis.
Ba kowa.
Ɗaya ita ta ɗauki ɗaya cikin uku.
Kowa mai gado. Kowa mai gado.
Kowa mai gado ba ta cinye duka uwa. Kaga dai ta yi ɗan ba ta daga cikin asibai. In uba ya mutu, in ɗa ya mutu ya bar uwarsa da ubansa, ba kowa sai uwarsa da ubansa, uku za a raba. Shi ne liga kalmi suna da idan kuma ma yana da 'ya'ya, Ni na da yaya, idan mutum ya mutu ya bar uwarsa da ɗansa a duniya, ba kowa sai uwarsa sai ɗansa, kaga ya ta haifo shi. Yanzu masala dukiyar sai da za a raba ta, ita ta ɗau ɗaya, shi da ya biyar a ƙwarai da gaske. In na gaya ma wannan da Allah sai shi kenan.
وابن الأخ.
Sai ɗan ɗan uwa, kaga ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi da abbi da ummi, ba wancan uban sai ɗan, sai ya zo matsayin ubansa.
أو لأبي.
Ko kuma ɗan la'abi.
وإن بعد.
Ko da ya yi nisa, ɗan ɗan uwa da abbi, banda ɗan ɗan uwa da ummi.
والعم الشقيق.
Haka nan ammi shaƙiƙi, kanan babanka ko yayan babanka, uwa ɗaya uba ɗaya, yana da gado in dai ba tare shi ba.
أو لأبي.
Ko ammi da abi, kanan babanka ne, ubansu ɗaya, ka gaji gabar suna yi da babanka, kuma gashi yanzu ta rage zai gaishe shi, kanan ubanka ne amma ubansu ɗaya, dan uba ne da ubanka, yana da gadon in dai ba tare shi aka yi ba. Amma akwai wanda suke bambakewa. Yanzu mutum ya mace ya bar ɗansa namiji guda ɗaya da matarsa, kamar yadda muka faɗa, amma ga ‘'yan uwansa can uwa ɗaya uba ɗaya da ‘'yan uwansa uba ɗaya, suna da ƙarfi, amma ga wani jariri ya zo ya tarwatsa su, ba abin da za su samu a ƙwarai da gaske, babu abin da za su samu wannan jaririn. Shi ne dai misali, mutum ya mutu ya bar miliyan 100, matarsa tana da ciki, ba shi da kowa, ba shi da uwa, ba shi da uba, duk sun mutu. Wannan alhaji mai miliyan 100 ya mutu, ba ma Allah zan sai ga matarsa ba ta jini, ana jiran ta, sai a gashe ciki ne, sai a jira sai ta haihu, sai a jira sai ta haihu, ta zo haihuwa sai ta mutu, amma kuma ta haifi yaron. Kaga ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya ko kowa
Ya zama da masu yana shi.
Dan nasa ne kam mara mara mara.
Wancan ya kuma zai saki.
Ya kai ne kallo, kaga yaro da fitina, yaro ya tarwa da maza da wani gara.
أو لأبي.
Ko da abi dan rashi dan uwa, wato ammi da abi.
وابنه.
Har ɗansa ma in ba ubansa sai ya zo shi.
وإن أعلى.
Ko da sun yi sama.
والزوج.
Miji ma yana gado. Shi miji rabansa kamar yadda za mu zo za mu ga yadda haba da baza ne maka zuba. Daman shi gundarin yadda formular gadon take gida shi da malaman fiqhu iyaye sun yi mana ramzin sa haka, haba da baza, da ha babba da ba da alif baki sai dalin sai ba sai zai, haba da baza. Ha babba gidan mutum biyar ne, gidan cin nisifi ne, gidan cin nisifi ne ha babba. Haba da bazan nan da suke rubuta mana iyayenmu malamai, ha babba mutum biyar ne, gidan rabin duki, gidan cin rabi ne, gidan cin rabi ne. Akwai ya, ‘yar ɗa, shaƙiƙiya, la'abiya, cikin gidan nasifi ke rabin duki ake bayarwa, mutum biyar ne. Akwai ya, akwai ‘yar ɗa, duk wacce ta kaɗaita, ya ta kaɗaita, ko ‘yar ɗa ta kaɗaita, ko shaƙiƙiya uwa ɗaya uba ɗaya ta kaɗaita, ko la'abiya, mata yake nan guda huɗu. Sai miji, wannan gidan biyar ɗin ya ƙare. Dukkan su in kowa ya kaɗaita daga cikinsu, rabin dukiya yake samu. In mace ta mutu ta bar mijinta ba kowa sai shi, rabin dukiya za a ba shi. In mutum ya mutu ya bar ƴarsa ba kowa a duniya sai ita, rabi za a bata. In ba ita sai ƴar ɗa tana nan ba kowa sai ita, rabin dukiya za a bata. Mutum ya mutu ya bar ƴar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya ba kowa a duniya sai ita, rabi za a bata. Haka nan la'addiya wadda suke da uba ɗaya. Sannan sai miji.
Biyar ta ƙare. Sai ba ita ba gidan mutum biyu ne, gidan mutum biyu ne, gidan rubu'i. Wannan ba'un ɗin lamba biyu ce, an koma kamar lissafin hisabi. Shi sa wannan sai an kawo su. Saboda haka wannan ba'un ɗin da aka ce a ba mutane biyu ne kuma rubu'i suke ci. In an ce rubu'i 1.4 kenan, 1 over 4 kenan, 1 over 4 abuwa, 1 over 4, ɗaya cikin huɗu. Wa yake samun ɗaya cikin huɗu? Miji. Idan matarsa ta mutu, ba ta da ɗa, ba ta da uba, ba ta da kowa, ita kaɗai ce ta bai shi. To an gane ai, in tana da ɗa can in ba kowa ne zai ci nisfi. Amma nan idan mace ta mutu ta bar mijinta da ɗanta, ko da akwai ubanta ko da akwai uwarta, da shi miji a nan an rage masa daga cin ya ci rabi, sai ya dawo a bashi 1 over 4, ɗaya cikin huɗu. To tun da baɗin gidan biyu ne, to waye rabuwar ɗayan? Ita ce matar. Ita kuma mace idan mijinta ya mutu, in mijinta ya mutu sai ba shi da kowa magada, in ba shi da kowa, to ita ma'ana inda ya mutu ya bar ɗa ko ya, to ita mace sai a bata. In ba shi da kowa afon, sai a bata da cikin huɗu, rubu'i. Kaga shi sai da aka koro shi ya ci ɗaya cikin huɗu, amma ita sai in ba kowa ne, in ba ta za ta ci ɗaya cikin huɗu, ya fi ta matsayi. Amma idan ya bar ɗa shi ne ba a ba da bazaɗin wannan alif na gaba, alif na gaba, alif na gaba. Mu ga jeran, kaga formulan nan yadda suke aiki. A ba da baza ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Nan kaga babba gidan biyar ne, sai muka ce ya ta gado, ya ‘yar ɗa, sai shaƙiƙiya, sai la'abiya, sai miji. Su biyar kenan, su ne za su ci nufi. Nan sai mace ta aure idan ba ɗa a gurin mijinta da ya mutu, sannan shi kuma mijin zai ci rubu'i inda ɗa. Sai alif lamba ɗaya ne ya yi. To mace ce nan ta aure ɗaya ko fiye da ɗaya, in dai mijin yana da ɗa, an gane yayi, to ba za ta ce rubu'i ba, sai a bata simini. Abin da ya sa aka sa alif ɗaya, macen ɗayan simini za a bata, shine simini ɗaya cikin takwas. Zai ce to ai guda huɗu ne matan, shi dai za a ba su. Shi dai za a ba su su huɗu ɗin, kamar yadda ɗaya za a ba in tara kare ta. Sai dalin, dalin ai lamba nawa ne? Hudu. To su waɗannan ƴaƴa, ƴar bako, ƴar ɗa, shaƙiƙiya da abiya da aka ce sun kaɗaita, duk wacce ta kaɗaita a ciki nazari za a bata. Idan ba ita kaɗai wace ba fa, mutum ya mutu ya bar ƴaƴansa mata ƙwaya biyu, da ɗaya ce rabi za a bata. Amma yanzu tun da ƴaƴan mata guda biyu ne ko fiye da biyu ko sun kai su 1000, sai a dawo da su a ce to nan ku biyu sai a ba ku silisani. Silisani za a zo dar gidan silisani. Me ya silisani? Biyu cikin uku. Sai a raba dukiyar gida uku, a ba su biyu su je su raba. Ɗayar ba su iya cinye duka ba saboda ba za a asibiti. Kaga wannan ya aka ce a yi ɗaya. To nan ma kaga ƴaƴa na zago guda biyu, sai ƴaƴan ɗa, sai shaƙiƙai biyu ko saboda haka ko la'abai mata ko sama da haka.
Cikin huɗu sun ƙare.
Hudu sun ƙare. Shi ne gidan dalib.
Dandan.
An gane yawa. Sai ba'un, ba'un nan ma gidan mutum biyu ne.
Wanda za mu samu wannan gwamnati jamu
والزوج.
Miji.
ومولى النعمة.
Da maulan ni'imaci.
وهو المعتق.
Shine wanda wato aka yanta shi.
والوارثات من النساء.
Masu gado daga mata su bakwai ne, an ƙara sun kai 10. Inda an ce shaƙiƙiya da abiya da ummiya, uwa uwar uwa.
البنت.
Ɗaya ta tsatso.
وبنت الابن.
Da ‘yar ɗa in ba ubanta.
وإن سفلت.
Ko da sun yi ƙasa kuma.
والأم.
Uwa tana da gado.
والجدة.
Uwar uwa tana da gado, an shigar da uwar uba a nan gurin.
وإن علت.
Ko da ta ɗaga sama.
والأخت.
‘Yar uwa shaƙiƙiya tana nan da li'abiya da li'ummiya.
والزوجة.
Mata ma tana cin gado.
ومولاة.
Da baiwa wadda aka yanta ta.
ومن على
Wanda duk baka ji ba a nan, wanda suka zama sun wanaici waɗannan.
كأبي الأم.
Kaman uban uwarka, ba kai ba fa. Karka ce zagin ka ne, haka ka'idar rabon gado ne ka ji kamar tura mutane zagi aiki. Kaman uban uwa.
وابن الأخت.
Da ɗan ƴar uwa.
وهو من ذوي الأرحام.
A ƴan uwa ne, Allah ya saka muku da alheri. Ɗan ƴar uwarka shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya. Shi wallahi mai rasuwan nan yayan mahaifiyata ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Miliyan 1000 ya bari a shaka ne su 70 da zaka Allah ya kansa. Cikin ɗaya da uwarka.
لا يرث شيئا.
Ba abin da za a ba su. Sai dai an akwai san halarta a zara ulul menene ulul qurba farzuqu min wa qulu lahum qawlan ma'rufa, dan san musu wani abu kawai ladan gani ido. Ba sa gadon komai. Mu je wannan fasalin zai fassara wannan ramzin da ne muku ne. Saboda a ƙara shi.
فصل.
Fasali ne.
الفروض التي هي أصول ستة.
Asalin wurin rabon gado formular ta guri shida ne.
النصف.
Akwai nisfi gira ma babba ɗin nan gurin mutum biyar.
وهو فرض خمسة.
Kana dan mutum biyar ne, mutum biyar ake ajiye a gurin saboda an babban lamba biyar ce.
البنت للصلب.
‘Yar tsatso.
وبنت الابن.
Da ‘yar ɗa.
عند عدمها.
Lokacin da babu ‘yar tsatsa, ba kawai gaba ɗaya ba, in dai akwai ‘yar tsatso, to ‘yar ɗa su san inda za ta. Dai in ‘yar ɗa ta zo ga ‘yar tsatso, sai ce me kika zo yi? Sai ce zuwa ne gaji kakana uban ubana ya mutu. A ce to ina uban na ke? Ce ubana ya riga ya mutu. Ce to ai yanzu ni ce ‘yarsa, ni yanzu ni kan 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 nake da uban na kuma ya mutu. Saboda aka san inda zaki.
Na'am, sai da baban na kai rasu.
Sai da ba yo ai inda babanta ai ba za ta zo ba. Inda babanta ya za ta zo. Ai duk wanda ya kawo ka inda yana nan to ba kai. An gane karatun? Wanda duk ya kawo ka in yana nan ba kai. Kaman yaya? Uban ubanka ya mutu amma ga ubanka. Waye da gado? Ubanka ne da gado. Ko ba gane ba? Saboda ai ubanka ne kawo ka. Shi kuma wannan kai din sai ka mutu, ga ubanka ga kakanka. Eh? Ga ubanka ka mutu, ga ubanka ga kakanka. Waye kawo ka? To ya za kaka kuma zo yi wani abu? Shi ma ai an shiga tsakaninsa.
Nan ɗan nashi.
Ai shi ne uban. Yawa.
Waɗannan dai da aka kawo a baya sai ba wani a tsakanin shi.
Sai ba wani, za a zo gurin hijabin, karatun hijabin yana can gaba. Yawa. Su waɗannan. Amma ban da ba miji. Shi miji ba a rasa gado. Akwai mutane guda shida. Su kuma ba a yadda za a yi su rasa gado, duk juya su za a yi. Sai dai a rage musu wani abu, a ba su ɗan wani abu da yawa. Ba yadda za a ba ya rasa gado wa sai ɗa, ya, eh, miji, mata. Su shida ba sa rasa gado ba, sai dai a rage musu wani abu. Na muje.
عند عدمها.
Lokacin da babu ‘yar tsatsa.
والأخت للأب.
Sai ‘yar uwa da abiya.
والأم.
Sai li'ummiya.
وللأب عند عدمها.
Yi walin
أب عند عدمها.
Sai a ba li'abbiya in babu shaƙiƙiya.
والزوج مع عدم الحاجب.
Shi miji yana samun rabi in babu hajibi mai rage masa. Ana ba shi rabi in babu mai rage masa. Waye mai rage masa? Ɗa ko ɗa, kuma ɗan ko nasa ko na wani. Ɗan ko nasa ko na wani. Auro ce bazawara ce, ta haihu a wani gidaje. To in ta bar dukiya bayan da za a ba shi duka, saboda ai ta haihu wasu 'ya'ya a can baya, su za su taka masa birki. Ko haka ɗansa na cikinsa zai taka masa birki, haka wanda ba na cikinsa ba zai taka masa birki daga cikin nisbi ya dawo ruhi.
والربع فرض الزوج.
Ɗaya cikin huɗu ana ba miji ne
مع وجود
in akwai hajibi, ɗan da ta haifa matar ko ɗan da ta haifa matar.
والزوج
Sai macen kuma tana da rubu'i.
أو الزوجات.
Ko mata da yawa ana ba su rubu'i ɗaya cikin huɗu in babu hajibi, ‘ya'yan miji.
مع فقده. والثمن.
Sai sun muni ga shi nan farilla ne na mace ɗaya ko huɗu.
أو الزوجات.
Ko mata huɗu shine a zaujaci ko mata huɗu.
مع وجود الحاجب.
In akwai hajibin, kaga sai a kora su ɗaya cikin takwas kenan.
والثلثان.
Sai silisani biyu cikin uku ne, mun gaya maka.
فرض كل اثنتين.
Faralin duk mata biyu ne.
فصاعدا.
Ko sama da biyu su matan.
تستحق إحداهن.
Ɗaya su daman a ce ta cancanta izan faradatin nisfa. Tastahiqqun nisfa izan faradat. Ga ta nan ai. In faradar a nan shi za ta samu nisfi. To tun da ta cancanci nisfi, to a nan kuma su biyu ne, sai a ba su da lisani. Biyu cikin uku.
والثلث فرض الأم.
Nan gidan biyu ne kurum, filifi, farillar uwa ce, za a ba ta ɗaya cikin uku.
مع فقد الحاجب.
In babu wanda zai tsare ta, da ba mun faɗa yanzu. In ba kuma ta ba mun faɗi magana nan yanzu. Uwa ita kaɗai daga ita sai ɗanta a duniya, sai ɗan ya rasu. Sai muka ce ba za ta cinye gado ba, dan abin ya yi kirim, ta ɗau ciki ce wane ne, shi ne a nan gidanta ne. Silifi ne, gidan silifi. Kaga nan nisifi, rubu'i, sumuni, silisani, silifi, nan kuma gidan silifi ne, gidan shida. Gidan cin shida ne, ba lambar zailin zai za a nuna za ke la'akari da ita ba, mutum shida ne a nan. Nan mutum biyar ne, nan mutum biyu ne, nan mutum ɗaya, nan biyu gidan huɗu ne, nan gidan biyu ne, nan gidan bakwai ne, amma sidisi suke ci. Kaga nisifi, rubu'i, sumuni, silisani, silisi, silisi. To, muje.
والثلث فرض الأم مع فقد الحاجب.
In ba kowa ita uwa uku ɗaya cikin uku za a bata.
والاثنين فصاعدا.
Ko mutum biyu ko sama da haka.
من ولد الأم.
Daga ‘ya'yan uwa, ‘ya'yanta za su zo nan, za su zo nan, na ba su filis ɗaya cikin uku.
ما كانوا.
Ko ma ya sai kasance su ‘yan uwa da ‘ya'yanta, mazansu ko mata.
والسدس فرض سبعة.
Sulusi ɗaya cikin shida, ɗaya cikin shida mutum bakwai ne a nan gurin. Uba, uwa, kaka namiji, kaka mace, ƴar ɗa da abiya, ƴan uwa. Su ne uba, uwa. Idan mutum ya mutu ga ‘ya'yansa, ga uwarsa da ubansa, to za a kalli dukiyar sai a raba ta shida. Dukiyar kana zuwa kai ne rabon gado, mutum ya mutu ga ‘ya'yansa, ga uwarsa da ubansa, to da ka zo kake wasu wata raba dukiyar shida, sau ɗaya ba uwar, Ɗau ɗaya ba uban nan sun yi kankanka ya riƙa mijinta. Amma da ba kowa ni zai ɗauka ya ba ta ɗaya. Amma yanzu tun da akwai yaya shida za a kasa. Uban a ba shi ɗaya, uwar a ba shi ɗaya. Shi ne uba, uwa, kaka namiji, kaka mace, ƴar ɗa da abiya ɗan uwa. Uba, uwa, kaka namiji, kaka mace, ƴar ɗa la'abiya ɗan uwa. Uba, uwa, kaka namiji, kaka mace. ‘Yar ɗa la'abiya ‘yan uwa, ‘yar ɗa la'abiya ‘yan uwa. Ana huɗu wannan waƙa. Da na rasa yadda zan abu ina yawo nake na kira wa kaina don riƙi. Na'am.
Al'abi.
Uba.
Ma'a wujudi haji.
Idan akwai hajibi kaga gidan su bisi ne. Tun da akwai ɗa.
Shi a nan ba ya ce kaso biyu a bashi ba.
Eh, ai akwai ɗa. Ba za a ba shi kaso biyu ba nan istiraki da yadda matar da za ta samu haka shi zai samu. Ɗan ne ya mutu, amma yana da ƴaƴa shi ma.
Wal ummi ma wujudi al-haji.
Ita ce uwar dai ana ta da mijinta in kakula. Tunda an samu hajibi mai tsarewa.
Wal jaddati idan faradat.
Kaka an taka ɗaya da ita ma ɗaya cikin shida ne.
Aw kana ma'aha
Ko akwai yadda aka ce uwar uwa, uwar uba zai hana su a ba su sidis. Kaka namiji, kaka mace, ya tsare abda ɗan uwa.
Tusharikuha.
Ta haɗu su raba.
Wal wahidati.
Sai ɗaya.
Fa akthara min banati ibni.
Shi ne ‘yar ɗa ko ‘yar ɗa da aka ce a waƙa. A waƙa ta ‘yar ɗa. Eh to ko da biyu ne a ‘yar ɗa suke, ko da uku na ‘yar ɗa suke.
Idza kana hunaka bintu sulbi.
In akwai wato akwai ‘yar tsatso, saboda ita ‘yar tsatso ɗin a can ba za su yi gado da ‘yar ɗa ba, sai dai abin da ta rage kuma.
Wal ukhti lil abi.
Sai wato ‘yar ɗa sai nace li'abbiya kuma. Sai ‘yar ɗa sai li'abbiya.
Wal ukhti lil abi.
Shi ne wato ‘yar uwa li'abbiya.
Fa akthara.
Ko fiye.
Ma wujudi al ukhti shaqiqa.
In akwai shaƙiƙiya. Ita gidan shida za a je a yi mata lissafi.
Wal wahidi min waladi al ummi.
Sai wato ɗaya daga cikin ‘yan uwa wanda ‘ya'ya ne na uwa.
Zakaran
Namiji ya kasance ko mace.
Wal jaddi ma al walad.
Sai kaka tare da ɗa.
Aw waladi
Ko ɗan ɗa. Kaka ne amma akwai ɗa, ba ɗa sai ɗan ɗa, to sudisi za a bashi dai har yanzu wancan. Misali, buɗo mini wasu ayoyi a cikin suratul nisa'i a gurguje saboda lokaci ne. Sai mu ga me karatun yake nunawa da nassin Qur'ani. Yusikum Allahu fi auladikum dinna wanda take magana a gurguje, ba wai sai mun yi dogon lokaci ba in an ganta. Saboda ka gane wannan formula da aka bayar, an hutar da ɗalibai ne. Za ka ga inda Allah ya yi magana. Ka ga gurin? Fi auladikum. Misali ai yusikum Allahu fi auladikum a gurguje. Allah ya nemi ku umarni ba wai wasiya ba dan shi baki ne. Fi auladikum lizakari misal hadhal unsayni. Dan an haɗe ƴaƴa maza da mata to namiji zai samu rabon mata biyu. Bayan kunna nisa'an fawqa sanatayn, idan mata ne ƴaƴan sama da biyu, sama da biyu, falahunna thulutha ma taraka, kaga thulutha ma taraka, thulutha ma taraka biyun cikin uku ne, kaga nan Allah yake magana. An gane? A duba suratul nisa'i shafi irin namu 78. Shafi na 78 ne ko? Na'am? Yawa. Kaga thulutha ma taraka. An gane? Wa in kana wahidatan, idan ɗaya ɗaya aka bari, idan ɗaya ɗaya ce ta wanzu, falahan nisufu, ba nan ba?
Ba nan ne nisbin ba? Bai ga shi nan Allah ya faɗa. Wala nisu wal abwayhi, uwarsa da ubansa, li kulli wahidin minhuma as-sudus. Kaga gidan zaira din da uwarsa da ubansa kowanne ɗaya cikin shida, inda kai tambaya a hada su. Li kulli, Allah ta naima, li kulli wahidin minhuma as-sudus, da uwar da uban nan ba zai zo in mace leza kada misali da kaga gurin mimma taraka in kana lahu walad, shine hajibu din da ka faɗa. An gane? Fa in lam yakul lahu waladun, idan ko mutum da ya mutu ba shi da wani ɗa, ba shi da mace, wa warisahu abawahu, sai iyayensa, uwarsa da ubansa za su zo su gaje shi. To me za a yi? Al-yawm ne sulus, a ɗau ɗaya cikin ukun dukiyar uwar. Saurana to ai ga wannan idan muke gani ko ta aka kura ba, amma kin san da yana da rabo biyu, nawa za a bashi? Shine fali ummi, ba Allah ta yi fali abihi sultani ba. An gane ai yawa sulus ɗaya za a ba uwar. Fa in kana lahu ikhwatun, idan kuma ya bar ɗan uwa, fali ummihi sudus, uwar sai a bata sudus. A ce mutum ya mutu, ubansa ya riga shi mutuwa, kuma ya mutu sai ya bar uwarsa, sai ya bar ƴan uwansa, ƴaƴan wannan matar. An gane ko ɗan uwansa shaƙiƙai ko li'abbai, sai a ba uwarsa ɗaya cikin shida. Min ba da wasu tun su ya aure ne bayan wasiya ko bashi. A ba kuma abu na kuma mana muku wasiya akan ƴaƴanku da iyayenku, la su zaru na ayyukan aqrabu lakum nafan, ku san wanda zai yi muku amfani bari ta min Allah, inna Allah kana aliman hakim. Wa lakum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matan ku suka mutu suka bari. Mun dawo nan, kuna da rabin abin da matan ku suka bari, in lam yakul lahunna waladun, in ba su haihu ba tare da ku ko da wasu kafin ku aure su. Fa in kana lahunna waladun, idan ko matan da suka mutu za ku gaje su, matan ku ne, idan akwai ɗa naku ne ya ko na wani ne, falakumur rubu, sai cikin huɗu. Ina kenan? Ba a garubi kenan. Eh, min ma tarakna min ba da wasiyatin yusina da ya aure, bayan wasiya ko bashi. Wala wannan rubu, su kuma matan za a ba su cikin ɗaya cikin huɗu ne, min ma tarakna, daga abin da kuma za ku bari, in lam yakul lakum walad, in ba ku da ƴaƴa, sannan za su samu ɗaya cikin huɗu idan ba ne. Fa in kana lakum waladun, amma idan kun bar ƴaƴa, idan akwai ƴaƴa gare ku ɗauka bari, falahunna sumunu, sai a ba su tumuni a gidan alif kenan. Eh, min ma taraktum min ba da wasiyatin tusuna biha aure ne, bayan wasiya da kuka bayar ko bashi. Wa in kana rajulun, idan mutum ne ya mutu, yurasu, wanda za a gada, kalalatan, kalala, kalala ne, a imra'atu, ko mace ce kalala, wa lahu akun aw ukhtun. Amma kalala ko kalalatu, kalala da kalala ba ta littafi da aka ne kalala da kalala ba. Kalala wanda kawai ba zan buga misali da kwawa, mutum ne tuzuru da ya aure ba, eh, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mace, ba na ɗa, kalala kenan. Yura da zana gada. A yi muratu, ko mace ce kalala ɗin, walau akun aw ukhtun fa li kulli wahidin minhum as-sudus. Gidan yan uwa ne, ya biya yan uwa. An gane? Fa in kanu akthara min zalika, idan sun fi maka, fam shuraka a fisilis, idan su yan uwa ɗin sun faɗe biyu uku, sai a haɗa su a cikin silisi. Min ba da wasiyacin yusa da ha aure غير مضاع, وصية من الله, والله عليم حكيم. تلك حدود الله shine da.
Rago kenan an ba su ɗaya cikin uku, rago sai a wa matan su kenan.
Shi ba.
Shi wannan kalala ɗin wannan.
An ka ce ba shi da uwa, ba shi da uwa. In yana da uwa da uba, wa zai kayan uwa? Ai uba ya kore da arziki ne.
Ai kalala wanda aka ce ba uwar uban ya riga shi mutuwa. Uwarsa shine kalala. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ما زال لك بالله والعاجل الأسماء المسلمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.